Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na biyu. Akram ya isa gida ana kiran sallar Magrib. Side ɗinsa ya wuce ya wanka, ya sanya brown ɗin jallabiya, ya fito zuwa masallaci cikin sauri. Umaira ce ta ƙwala masa kira wanda ya sa dole ya tsaya. Ta ƙaraso cikin sauri tana haki. "Yaya Akram, Mina da Tima sun fita tun ɗazu ba su dawo ba. Kuma mun kira wayar su a kashe, shine Umma ta ce na zo na duba, in ka dawo na faɗa maka. Amma yaran nan ko ina suke suka ce za su?" "Gidan Anti Mimi. Tun wurin ƙarfe 2 suka fita, sai da Umma ta ja kunnen su." Je ki ciki kawai. Bari na je masallaci, zan shigo yanzu insha Allah. Daga haka ya wuce masallaci, zuciyarsa cike da tunanin irin hukuncin zai zartar musu. Bayan sun idar ne ya nufo gida direct side ɗin ummansa ya wuce. Yana shiga ya isa gun dining domin baya jin zai iya wata moruwa har sai cikinsa ya ji ɗumin abinci. Ya buɗe fridge ya ga tuwon semo, miyar kuɓewa ɗanya kore shatab na man gyaɗa, sai miyar stew a wani warmer ɗin da ya ji naman kaza, sai ƙamshi ke tashi. Kwat ya haɗiye miyau saboda ya tsinke, sai ya zuba ya soma ci. A haka kuma Umma ta same shi, ta ja ɗaya daga kujera dining ɗin ta zauna tana kallon sa. "Akramu, ka dawo baka neme ni ba, ko baka ji saƙo na gun Humaira ba?" Akram ya ɗago kai yana murmushi. "Ummu na, sannu da gidan, da fatan na same ku lafiya. Ki yi haƙuri, yunwa ce tana na sakar, shi ya sanya na ce in na kammala sai na zo. Lafiya lau muke, kuma na tabbatar yanzu haka baka ci lunch ba. Ina jan kunnen ka kar ulcer ta kama ka ne." "Zan gyara insha Allah. Ummuna, me yasa ake barin yaran nan fita ne anyhow?" "Gidan Mimi suka ce za su, kaga ba zan hana zumunci ba. Ka san saboda in yarda da fitan nasu, ko mota ba su ɗauka ba suka bi napep. Na kira wayar su shiru, sai Mimi ma na kira ta ce wai sun fito tun kafin magariba. Kaga ya ci a ce sun dawo tun da ba nisa tsakanin Malale da nan ɗin." Bai iya ba wa Umma amsa ba, ya ɗauki wayarsa ya dialing lambar Mimi. Bugu biyu ta ɗauka. "Anti Mimi, wayar nasu Minal suke ne? Ba na son ƙarya, ki faɗa min magana guda ɗaya ta yadda zan ci gaba da ganin girman ki." Mimi ta nisa tare da gyara zama. "Haba Akram, ka bari mu gaisa mana. Ina wuni? Ya su Irfan?" "Shikenan, mun yi gaisuwar. Yanzu ba na amsa ta." Allah ya shirya mana kai. To su Minal sun ce za su birthday ɗin wata ƙawarsu ne. In suka faɗa wa Umma ba za ta bari su fita ba. Kawai dai dan ka cika ni da magana ne, da ba zan gaya maka ba dan na yi musu alƙawarin hakan ma. A to in kin ɓoye suka lalace ƙannenki ne ai. Yana faɗar haka ya kashe wayar. Mimi ta ja guntun tsoki. Kana da matsala Akram, baka taɓa yi wa mutum magana mai daɗi. Allah ya kyauta. Ta ce a fili tana mai miƙewa ta shige ɗakinta. Akram ya miƙe bayan ya kora ruwan swan, ya kalli Umma da duk ta ji hirarsu da Mimi, ya ce, "Ummuna, bari na cimma yaran nan, kin ji wai sun je birthday ɗin ƙawarsu. Ya Rabbi ka shirya min yaran nan, maza ka ji ka taso min ƙerar su. Ƴan ƙanana da su suna neman fin ƙarfin mu. Ai Umma, Abba ma za ki yi wa magana domin shi ne ya ɗaure musu duk wani abin da suke yi. Ita ma Amina na taya shi." Yana faɗar haka wuce, Umma ta bi shi da addu'a. Mota ya shiga ya danna wa Amir kira, bugu ɗaya ya ɗauka. "Ka fito ka jira ni a bakin gate, ga nan zuwa." Yana faɗar haka ya kashe wayar. Amir ya bi wayarsa da kallo yana jan tsaki. "Mutum sai shegan son girma, ka wani kira ni kamar ɗanka kana bani oda don rainin wayo." Ya ce yana ciza leɓensa na ƙasa cike da gajiyawa da halin amininsa. Safina tana shiga gida ta samu Munira kwance bisa tabarma tana nishi da ƙyar. Hawaye sai kwaranya yake saboda tsabar yunwa. Da sauri ta isa gunta ta zauna tana ɗago ta ta ɗaura kanta bisa cinyarta. "Sannu Munira, gashi na samo kuɗin da za mu siya abinci. Anti, ni ma gashi na yi mana bara na samo sauran tuwo, kin gan shi har ƙwara uku." Musulun ya ce yana shigowa cikin gidan ya samu guri ya zauna. "Me yasa baka jin magana ne Musulun? Sai da na ce kar ka fita fa." "Anti, ki yi haƙuri, Munira ce ta sa ni fitar dole dan na ga sai nishi take yi." "Tashi ki fara ci, kin ji Muni?" Ya ƙare magana yana kallon ta. Munira ta miƙe da ƙyar ta gyara zama. Jikinta na rawa ta jawo kwanon za ta soma ci, Safina ta dakatar da ita. "Munira, bari Musulun ya je ya siyo mana ruwan bunun ₦30 mu fara sha yadda zai warware mana hanji. Sai ka biya rumfar safara ka siyo mana tuwo na ₦60, sai ka siyo mana fiyo wata na 10. Ka yi sauri ka dawo mu zo mu yi sallah ko?" Minti 20 ya dawo da Musulun gida, ya same su a ɗaki. Cikin duhu ba hasken fitila da yake tunin suka yanke alaƙa da NEPA saboda ba sa ba da kuɗin wuta. Su da wutar NEPA sai dai su gani a maƙota. Torchlight ɗinsu kuma da suke badawa a yi masu caji a maƙota tuni ya lalace. Kendir da suke amfani da shi shi ma da ya ƙare, kafin su kuma siya sai sun wadatu da abinci ko Kawu Bala ya kawo musu. Sun riga da sun saba da zaman duhu. "Anti, ku fito waje cikin hasken farin wata na dawo. Muslim, ka yi sallah kuwa?" "Ban yi ba saboda lokacin da kika aike ni An shiga masallaci, kafin na dawo an fito. Maza ɗebi ruwa a buta ka zo ka gabatar da farali. Ba na so kuna wasa da sallah. Da to ya amsa, ya ajiye saƙon bisa tabarma da ke shimfiɗe. Ya je bakin rijiya ya yi alwala, ya zo kan tabarma daga gefen inda suke zaune ya tada sallah. Kafin ya idar, Safina ta zuba wa Munira ruwan Lipton ɗin ta soma sha. Ita ta tsaya jiran Musulmi ya idar su sha lokaci guda. Yana idarwa ya matso kusa da su ya gyara zama. Safina ta miƙa masa kofin da ta zuba masa Lipton. Ya amsa yana cewa, "Na gode, anti." Murmushi ta mayar masa ba tare da ta ce komai ba, sai suka fara sha. Bayan sun gama da Lipton ɗin, suka fara cin ɗumamen tuwon da Muslim ya samu. Suka ci suka ƙoshi haɗe da tuwon da ya siyo da suka kora da ruwa. Bayan sun kammala ne Safina ta kama hannun Muslim da Munira suka haɗa murya suka soma karanto addu'a bayan cin abinci. Alhamdulillahi allazi ad'amani haza da'am warzuqnihi min ghairi haulin minni wala quwwa. Sai ta saki hannunsu suka shafa. Allah ya ba mu na kullum kullum ma. Cewar Munira tana murmushi. Da amin suka amsa, kana Safina ta soma yi musu ƙarin karatun littafin Ahalari da hadda suna amsawa. Saboda kusan tana da haddarsa kuma ma babu haske balle ta nuna musu karatun a cikin littafin fiƙihu. Akram da Amir suna bisa hanya, Akram sai buga tsaki yake kamar tsaka, amma ka san yin tsaki ba ɗabi'a ba ce ba mai kyau ko? Ya kamata ka daina. Wallahi Amir, lamarin yaran nan yana ci min tuwo a ƙwarya. Ka dube fa, yanzu kusan kulob biyu muka je amma ba mu gansu ba. Lallai zan ɗauki babban mataki a kansu. Ni kam ina ganin matakin bai wuce a yi musu nasiha ba, don sun wuce duka. Akram, don Allah ka riƙa sa wa zuciyarka ruwan sanyi, dan na lura fushinka bai da kyawu. Tsaki ya kuma ja bai tanka masa ba, a haka suka isa Nap Club. Ya yi fakin a ƙofar gate suka fito suka shiga. Tun daga gate suke jiyo sauti na tashi da ihun gardawa. Haka suke ta kutsawa ciki har suka isa wani joint na 'yan mata da samari. Sai casu suke yi. Duk iya binciken su ba su ga Tima ba, haka suka fito suka shiga zaga duk wani point da joint 'ya'yan masu hannu da shuni suna duba su, amma ba su yi arba da su ba. Cike da jan haushi suka nufi hanyar gida, kowanne zuciyarsa tana saƙa masa wani abu a rai. Akram ya nisa, ya in kai ka gida ne ko kawai ka kai kanka don na gaji? Ai ni ma a gajiye nake, kawai zan kwana a gidanku, da safe kafin wuce ofis sai ka kai ni gida na ɗauki jakata. Tima da Mina sun tafi wajen birthday ɗin ƙawarsu Aisha, 'yar kwamishina ne. Gida na musamman ta kama don aiwatar da shagalin. Maza da mata ne a gidan, kowanne yana hidimarsa. Waka ke tashi kamar zai tsaga gidan. Wasu sai tasu suke suka kareraye jiki kamar kulɓa. Wasu kuma suna shan shisha ne da kayan maye. Wasu ma manne suke da juna suna aikata shashanci. Tima duk santa da fatin sai ta ji ya sire mata, duba da abin da ke faruwa a gurin. Cikin sauri ta miƙe tana gyara wuyan rigarta. Mina, tashi mu tafi gida, kin ga ƙarfe 8 ta wuce. Kar ma ku yi laifi. Kai haba, tun yanzu? Ki bari mana ƙarfe 9 ta yi sai mu wuce gida. Time ɗin kowa yana part ɗinsa, ba wanda zai san ga lokacin da muka dawo. Mina, ya Akram nake tsoro, ki tashi mu tafi. Ni gaba ɗaya ma fatin ya min wani iri ma. Tsaki Mina ta ja bata kuma tanka mata ba, sai ta miƙe ta nufi wajen su Aisha da suke shan wani drink, suna haɗa kofi da alama gasa suke yi. Tima ta bayan Mina suka isa tare. Nan take wata mai suna Sima ta zuba wani drink a kwaf biyu ta miƙa wa Tima, suka amsa ba ɓata lokaci suka shanye. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara jin jiri. Kan ƙiftawar ido sun zube a ƙasa suna wani irin kakkama jikinsu, da alama sun sanya masu wani abu a cikin drink ɗin. Sima ta kalli sauran 'yan matan da ke gurin ta kanne masu ido ɗaya. Babies, ga kaya mun samu, ko ya kuka ce? A'a Sima, wayannan friend ɗina ne, kar ku sanya su a irin wannan harkar, please ku rabu da su. Ke ma kin san tunda suka kawo kansu nan sun amsa lasisin rashin ji da kuma nuna cewar su ɗin 'ya'yan gata ne. Uwa ba kwaɓa, kaka ba tsanani, ko ba 'ya'yan Sanato Tahir Ali ba ne. To don haka ki bar mu mu shana, ko ya kuma kuka ce ne 'yan mata? Cewar Sima tana sakin wani shu'umin dariya. Sauran 'yan matan da za su kai su huɗu suka sanya shewa suna tafawa. Girgiza kai kawai Aisha ta yi tana jin fargaba a ranta. In Sima suka san abin da Sima za su yi masu. Su Akram suna isa gida suka wuce part ɗin Umma. Sun same ta a falo tana kallon TV, ga Humaira tana duba wani aiki a system ɗinta. Zama suka yi kamar wanda aka yi musu doka. Umma ta bi su da kallo cike da tambaya a fuskarta kafin ta furta wata kalma. Akram ya ce, Ummuna, mun yi yawo club club ba mu gan su Tima ba. Gaskiya lamarin yaran nan ya fara bani tsoro. Ya kamata a ɗauki mataki a kai. Ya lillahi, amma yaran nan ko Allah ya shirya. Abba da maman ku su ne suka ɗaure masu gindin yin duk wannan shirman. Babu dama sun yi laifi.
A yi magana su ce ai yara ne da sauran su yi hankali. Ki bar da su, Allah sai na kusa karya su, wannan ai iskanci ne. Ta yaya za su ɓata mana sunan gida? Duk da nuna cikin daula ba shi zai sanya mu samu tikitin lalacewa ba. Zan yi wa Abba magana gaskiya, dan tarbiyyar yara mata ba abun wasa ba ne. Ƙila in kai masa magana zai ji. Allah dai ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Na suka amsa gaba ɗaya suka ci gaba da mai da magana har kusan ƙarfe 10 na dare. Kana dukkaninsu suka koma faɗinsu cike da zulumi da jimami. Har gabanin lokacin su Tima ba su dawo ba. Sitima kuwa Sima sun ɗauke su suka kai su wani ɗaki da ke gidan. Suka tuɓe musu kaya gaba ɗaya, sai pant da brazier suka bar masu. Haka suka aikata abin da suka ƙudurta son ransu ba tare da sun farka ba. Kasantuwar ƙwayar ta yi aiki sosai a jikinsu. Wani irin barci suke kamar na mutuwa, sai da suka gama kafin suka mayar musu da kayansu. Suka bar su yashe bisa gado, suka rufa musu wani bargo suka tafi. Washe gari ƙarfe 7:30 Safina ta aika Munir ya je ya siyo masa kokon ₦20. Ko da ya je ma mai kokon ta sanya masa kusan ta 50 domin ta saba yi masa haka saboda ta san halin rayuwar da suke ciki. Da ya dawo haka ta raba masa a kofi, kowanne ya ɗauki nashi suka sha. Bayan sun gama da misalin ƙarfe 8:30 sai ta shirya zuwa wajen aikin. Sanye take da koɗaɗɗen atamfa, dogon riga, sai ta sanya dogon hijab brown wanda shi ma ya koɗe, ta zura slippers ta kai dubanta ga Musulun. Dan Allah ku natsu a gida, da na fita ku rufe ƙofa, insha Allahu in na samu sarari da rana zan kawo muku da abinci. To Anti Safina, cewar Musulun. Munira ma ta ce sai kin dawo, Allah ya ba da sa'a ya sa ki samu kuɗi mai yawa masu albarka ko muni. Safina ta ce cike da murmushi a fuskarta. Munira ta gyaɗa kai alamar tana mai mayar mata da murmushi ita ma. Haka ta fice tare da karanto addu'ar neman tsari ta kama hanya zuwa Nap Club. Tana isa Hajiya Uwale ta tare ta da murna ta suka gaisa. Ta miƙa mata omo ta ce je maza ta soma wanke plate kafin mutane su fara zuwa. Haka ta amsa ta tafi ta soma wanke-wanken. Sauran ma'aikatan su ma suna ƙoƙarin yin nasu aikin don gyara shagon, masu girki su ma suna yi. Ɓangaren Sitima kuwa ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 9:15 na safe. Mina ce ta fara farkawa, kanta yana mata mugun sarawa. Haka ta buɗe ido kamar mai tsoron haske saboda nauyin da suka yi mata. Cikin kasala ta tashi ta zauna tana wage-wage don sanin a wani ɗaki suke. Ta waro ido waje tare da tsandara uban ihu wanda shine ya farkar da Tima ita ma a gigice. Ganin halin da suke ciki duka yasa suka fara birkicewa, suka shiga rusa kuka, duk suka tashi zumbur jikinsu yana rawa. Kallon juna suke fuska shaɓe-shaɓe da hawaye, amma sun kasa furtawa juna komai. Kowanne yana kisima cewar wani mugun abu ya same su a jiya. Haka suka fito jiki a sanyaye zuwa falo. Gaba ɗaya babu kowa sai su kaɗai. Hakan yasa suka ƙara tsorata ga falon kace-kace da kayan ciye-ciye da kwalaben abin sha. Da na sani ne ya soma dira musu a zuciya, suka fara hango irin tashin hankalin da za su tadda a gida. Duk da suke ba su taɓa kwana a wajen fati ba duk iya rashin jin su sai yau. Haka suka lallaɓo suka inda jakankunan su suke suka ɗauka suka fito farfajiyar gidan. Tima ta nisa ta daidaita natsuwarta tare da share hawayenta. Mina, me ya faru da mu jiya bayan mun sha drink ɗin nan? Yanzu in mun je gida me za mu ce wasu umma? Mina ta shiga shekar kuka, ni ba kowa nake tsoro ba face yaya Akram. Ban san wani hukunci zai ɗauka a kanmu ba. Ƙarin tashin hankali na shine ba mu san me ya faru da mu ba. Kawai dai mun jawo wa kanmu bala'i. Tima, ƙaddararren al'amari ne. Dole mu karɓe shi hannu biyu. Kawai dai ina mamakin yadda Aisha ta bari suka ba mu abin maye, ta san kuma ma ba ma sha. Wani irin ƙaddararren al'amari bayan mu muka jawo wa kanmu. Kin ga, mu aje wannan zancen, mu nufi gida mu fara kashe wutar can kafin mu tattauna matsalar mu. Haka suka rankayo zuwa ƙofar gate suna musayar magana cike da damuwa fal a fuskar su. Mai gadi ya buɗe masu suka fita ba in ba in. Tafiya suka yi mai ɗan nisa suka bar cikin layin zuwa kan babban titin da zai sada su da abin hawa. Saboda gidan ma dama a can cikin anguwar Rimi yake kuma cikin layin da baya ɓullewa. A gida kuwa hankalin Umma ya yi matuƙar tashi domin su Mina ba su taɓa kwana a waje ba duk rashin jin su. Gaba ɗaya gidan nasu sun san da ba su kwana gida ba. Hankalinsu ma duk a tashi, musamman Abba da ya soma zargin ko kidnappers ne suka sace su. Akram da Amir sun fito cikin shirin zuwa ofis, sai suka wuce faɗin Abba don su gaishe da su. Sun san gaba ɗaya iyayensu suna can saboda kullum safe a sashen Abba suke yin breakfast. Suna shiga suka same su a falo sun yi jigum-jigum. Gaba ɗaya Akram ya mance da zancen Stima don a zatonsa sun kwana gida don ba su taɓa yin hakan ba. Cikin hazama suka ƙarasa ciki suka zauna kan kafet. Nan suka gaishe su, Akram ya ɗaure da cewa, Abba, lafiya muka gan ku haka? Akram, zancen Stima ne, har yanzu ba su dawo gida ba. Shine muke tattaunawa, tsoro na kar a ce sun faɗa hannun masu garkuwa da mutane ne.
Subhanallahi, wai dama ba su dawo ba? Cewar Amir. Ina suka dawo kuwa? Abu kamar wasa, ƙaramar magana tana son zama babba, cewar Umma. Da idonta sun yi tulu-tulu alamar bata samu bacci isasshe ba. Bari mu yi rahoton ga 'yan sanda kan lamarin yayi nisa. Cewar Akram yana ƙoƙarin ciro wayarsa a aljihu. Abba ya dakatar da shi. Akram, bari mu jira zuwa anjima, ka san kidnappers ba sa son jami'an tsaro su shiga lamarin. Ina ganin mu jira kiransu. In ma su ne sai mu ji me suke da buƙata a gunmu. Ni dai ba na tunanin suna cikin lafiya ma don ba su haka gaskiya. Ya kamata a yi rahoton Alhaji, kar a zo a samu matsala. Cewar Mami tana matsar ƙwalla. Hajiya Aisha, ki kwantar da hankalinki, mu bi komai a sannu. Kai Akram, ku je ku ƙara duba duk wani wuri da yara ke hutawa ko za ku samu wani labari. Allah ya sa mu gansu. Bari mu je ɗin. Sai suka miƙe duka suka fita, iyayen nasu suna jero addu'ar dacewa. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.